Duk wanda ya sanni nan wurin, kamar yadda na faɗi da farko, ban da wani ubangida a siyasance da muke mu'amalar siyasa da shi tsawon shekaru aka sanni da shi irin Honorable Aminu Ahmad Chindo, wanda shi ma dan wannan mazaɓa ne ta Wakilin Gabas 1. Kafin shi a 2015 ga sarki nan wurin, mun bi muta ƙara badarma, amma ba da shi aka san Comrade ba, da Honorable Aminu Ahmad Chindo aka san shi. Kuma ina girmama Honorable Aminu Ahmad Chindo bakin gwargwado saboda mai gidana ne, ina alfahari da shi kuma zan ci gaba da alfahari da shi a ƙarshen rayuwana. Kamar yadda na faɗi, makasudin wannan taro abubuwa ne wanda bai wuci guda uku ba. Na ɗaya, makasudin ni kaina da makomar siyasa ta da kuma makomar unguwarmu baki ɗaya. Duk wanda ya san ni, sunana ma ce ake Comrade Usman Rafukka. Wani lokaci ma in ka je wuri cewa maka za a yi Rafukka, ba wani abu ya sanya ba sai san unguwar da kuma kishin unguwar. Kafin sarki ya zo, na yi maganganu wanda na ce makasudin taron mu don in faɗi matsayata gaban iyayenmu, malamanmu, abokan siyasa ta nan da 'yan uwanmu baki ɗaya. Har ga Allah, ba wani abu ne ba ya sa muka kira taron don mu ci mutuncin wani ko kuma mu fallasa wata jam'iyya ko wani abu. Kowa ya sani cewa kwanan nan an yi empowerment, wanda cikin empowerment ɗin nan da aka yi aka bani kyautar mota. Wannan kyautar mota suna man fatan alkhairi, wasu kuma sai ya zamana cewa ta zama sila ta ƙulla shedanci. Wanda duk wanda ya sani nan wurin, kamar yadda na faɗi da farko, ban da wani ubangida a siyasance da muke mu'amalar siyasa da shi tsawon shekaru aka sanni da shi irin Honorable Aminu Ahmad Chindo, wanda shi ma dan wannan mazaɓa ne ta Wakilin Gabas 1. Kafin shi a 2015 ga sarki nan wurin, mun bi muta ƙara badarma, amma ba da shi aka san Comrade ba, da Honorable Aminu Ahmad Chindo aka san shi. Kuma ina girmama Honorable Aminu Ahmad Chindo bakin gwargwado saboda mai gidana ne, ina alfahari da shi kuma zan ci gaba da alfahari da shi a ƙarshen rayuwana. Amma sai ya zamana cewa an shigo da wani shedanci na cewa Comrade sai an kore shi daga jam'iyyar PDP ko kuma Comrade sai an hukunta shi. Dalili na ba na abu ne ba na wannan empowerment ɗin da aka shine ummul aba'isin wannan abun. Amma bayan shi, kun san a siyasa akwai shedanci kala kala. Shi yasa na ce zan kira wannan taro bisa shawara da na hidi da farko Malam Nura na same shi, na samu Malam Bishir Sarki da su Malam Sani, na gaya masu ga issue ɗin da ke da kwai. An je ana kulla za a koyi PDP, saboda ba ma ni kaɗai ba, da wanda suka je wancan taron da kuma wanda suka je tafiyar gidan ɗan amana. Amma wannan ba shi kaɗai bane ba, a'a, shedancin siyasa dama ya gaji haka. Sai aka zo man da magana ta biyu, kamar yadda na ce, maganar ya zami mu kai korafin wannan matsala da ke damun wannan unguwa ta rufe ƙofa uku da za a yi. A farko, sarki ne shaida, radda aka fara zuwa da maganar, ni na kirawo shugaban wannan hukuma da za a rufe wannan ƙofa uku, na haɗa su da sarki a nan bakin ƙofa uku. Ya mana alƙawarin za a zo a yi zama kuma zai kira duk masu ruwa da tsaki akan wannan abun. Na kira shugaban ƙaramar hukuma Isa Miqidat, na ce mai ga matsalar da muke da ita Rafukka. Muka sa shi ta waya, ya yi bayanin cewa in Allah da zai yi magana da masu alhakin wannan aiki. Daga ƙarshe, wani abin mamaki, aka zo aka yi mutum, aka yi taruka, kuma sai magana ta ƙara dawowa sabuwa yanzu ta wannan aiki na rufe ƙofa uku. Alaramma Malam Tukur, wanda ubanmu ne a wannan unguwa, ya sa Shamsun ya kira ni kan cewa za a yi bidiyo da Allah a tura kan cewa muna roƙon mai girma gwamna wannan aiki na ƙofa uku a diba shi, kada a kulle wannan unguwa. Na ce ba wannan bane ba matsala ta. Matsalar sai ka te kana yi da sunan unguwa, sai a samu wasu daga ciki za su je su ce ba da sunan su kai ba, ko kuma a samu wasu da kuke hidimar siyasa a jam'iyyar PDP su ce ba da a jam'iyyar PDP, a jama cewa ka je wurin yan APC neman wata alfarma. Sai na ce a kira taro. Na ɗaya dai in hidi makomata na bar jam'iyyar PDP ba wai don wani abu ba na ƙashin kaina. Eh, na bar jam'iyyar PDP ne saboda kishin unguwarmu. Duk wanda muka je, babu wanda zai zarge mu cewa mun je gidan wani ɗan siyasa ko mun je wurin wani mai mukamin gwamnati da sunan cewa mun bar jam'iyyar wannan da sunan rigar jam'iyyar PDP. Kuma ba wani bane makasudin wannan abun, akwai mutane da dama da nake mu'amala da su. Duk wani ci gaba da zan samu nan unguwai, wallahi bai wuce akalla mutum biyar wanda da gwamnatin suke kuma suna taimakon mu. Malam Nura shaida ne nan wurin, duk sadda azumi ya kama, akwai dan amana Katsina, Dr. Haruna Umar Mai Wada, yana ba da abinciccika, shinkafa, masara, gero, ya ce a tai a raba. Duk idan ya bada, sai na yi ƙoƙarin ko da mutum uku uku ne mu ɗauka santar ƙofa uku, mu ɗauka santar Rimaye, mu ɗauka santar filin siniya, mu ɗauka santar lambun sarki. Da yawa nan wurin su shaida ne ina wannan ƙoƙarin kuma a isar da wannan saƙon shi wannan abun. Kwanan nan an yi taron maulidi, mu ya ba muka zo muka sayi ruwa da lemu aka raba mutane da yawa nan makaranta, kusan zawiya biyar ta amfana da wannan tallafin. To wannan shine dalili na zan fita jam'iyyar PDP bisa da amincewar ku da yardar ku. Wallahi idan aka ce wa comrade ku ci gaba da haƙuri mu tsaya jam'iyyar PDP nan, mu ci gaba da adawa, ci gaban nan in ya zo mun gode, in bai zo mun haƙura.
Babu inda zan ta yi, ina nan cikin jam'iyyar PDP. An saba al'adar siyasa, kaga mutum ya ɗauki takarda ya rubuta kawai ya yi posting, na yi withdrawing membership card ina. Shi yasa na ce ni zan ƙoƙari da sunan miyar rawuka, kuma na kira, kuma kun zo, kuma na gode. A tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ba bore muka yi mata ba, ko in ce ba cin amana ta muka yi ba. A'a, za mu aje ta ne yanda in mun nemo ma unguwar mu ci gaba, ba wanda zai kalle mai ce mun ci amanar uwayen gidanmu, ba wanda zai kalle mai ce mun ci amanar jam'iyyar PDP. A'a, mun tafi ne don nemo ci gaba. Da ƙarshe yana son cikin wanda za su yi magana, a kamar yadda aka yi man issue din wannan transformer, dan Allah aika wannan saƙon direct zuwa Dan Amana na ana requesting wannan transformer a gyara ta. A ɗazun an ce an yi estimate ɗin kuɗin ko kuma za a yi. Na tabbata ba wai transformer ba gyara, wallahi sabuwar transformer Dan Amana Katsina na iya kawo Rafukka. Ni wannan shaida ne da yaƙinin zai mamu wannan magana. Ƙofa uku ita ma na tabbata Honorable Isa Miqdad wallahi sai inda ƙarshen shi kare gaban mai girma gwamna domin wannan ƙofa uku ya zama na ba a rihe ta ba. Ina da wannan yaƙinin zai mamu wannan abun. Daga ƙarshe ina godiya. Wallahi sai mun nemo wannan ci gaban sai ya zo. Kuma ina son dan Allah cikin elders ɗin mu su sani cewa su ƙara kira cewa duk wani da muke tare da shi ko muke tare da shi baki ɗayan mu, ba ɗan jam'iyyar PDP ba ko ADC ko APGA ko miye, in dai ci gaba zai kama Rafuka, muna buƙata kuma muna so. Saboda ana cewa ma ci gaban da muke kawowa ai ba gaskiya bane, ba wani abu ne. Dan Allah a bamu wannan haɗin kan mu, duk inda ake son a shiga a fita, wallahi sai na yi ƙoƙarin an kawo wannan ci gaban Rafuka. Kuma ni a siyasance na bar jam'iyyar PDP kuma ba dan wani abu ba, dan in samu maslaha ga kaina kuma in samu maslaha ga unguwarmu. Ba wanda zai zo a kallo wani a ce na ci amanar wani ko nama wani butulci. Wassalamu alaikum warahmatullahi.